So project ɗinmu na yau za mu haɗa multiplication table generator. Multiplication table generator shine za mu ansa input daga wurin user. For example, za mu ce ya shigar da number. In ya shigar da 6, for example, so mu kuma program ɗinmu abin da kwamfutan za ta fitar mai da shi shine za ta fitar mishi tun daga 1 times 6 all the way to 12 times 6, tana nuna mishi answer. Mun gane? So abin da za mu haɗa kenan shine project ɗin yau. So muka je practical, za mu haɗa program ɗin da idan ka shigar mai da number, shi kuma zai fitar maka da wannan multiplication table na wannan number tun daga 1 up to 12. So ya za mu yi mu sa hakan ya kasance ya faru? Ya za ka ba kwamfuta umarni ta iya fitar da wannan multiplication table ɗin? So ba kwamfuta umarni ta fitar da wannan yana da sauƙi, very simple. Kawai za mu yi amfani da looping ne da kuma number da aka shigar. Sai mu ce ta maimaita sau 12. Mun gane? Akwai abin da muke kiran shi da range. For example, in aka na farko muka ansa number, step one, za mu anshi number. In muka anshi number, then sai mu fitar da jerin lambobi. Mun gane? Sai mu fitar da jerin lambobi tun daga 1 zuwa 12. Sai zama muna da 1, 2, 3, 4 all the way to 12. Dan sai mu saka su a cikin for loop, wato wannan for loop mai maimaita, sai ya fara tun daga 1, sai mu ce ya nuna mana cewa 1 times 6. Idan ya koma, sai mu ce yanzu madadin ya yi da 1, sai ya ɗauko na gaba, which is 2 kenan, sai ya ce 2 times 6, sai ya ƙara maimaita, sai ya ɗauko na gaba 3 times 6, sai ya koma ya ƙara haka haka. Mu kuma mu ta printing answer, sai mu ga sun fito a jere. So haka program ɗin zai running in muka je. Mun gane? Ko ba ku gane ba yanzu in muka fara za ku ga steps ɗin.
Amma yanzu Kenan in muka sa za mu ce mishi ya mana printing 1 to 12.
Eh.
Ok, step 1 kenan.
Eh.
In ya mana printing 1 to 12, sai ka ce a using for loop saboda ya maimaita.
Tabbas.
To in ya zo maimaitawan, akwai condition za mu gaya masa zai bar 1 ya je kan 2?
A'a.
To ai in ka ce ya maimaita zai sake daga 1 kuma.
Ai ba zai yiwu. Ok, na fahimce ka, na fahimce ka. Ai idan ka tuna, for loop ɗin ai haka take. Eh, sorry kai, for loop na farko za ka saka abin nan, sai ka ce a cikin wani sequence ko? To wannan sequence ɗin da muka yi generating ai 1, 2, 3 all the way to 12 ne. So don haka duk idan ta yi na farko, za ta ɗauki 1 ta sa a i ɗin nan. Ba na muku bayani a yanda for loop ɗin ke aiki ba? Ta ɗauka, sai mu yi amfani da shi, sai mu yi multiplication da 6, sai mu fitar da answer. In ta juyo, ba za ta ba mu wannan 1 ɗin ba. In ta koma, ta ɗauki na gaban shi ne ta sa a nan a wannan variable ɗin. In ta sa, sai mu ƙara amfani da variable ɗin mu multiplying ɗin shi da 6, sai mu fitar da answer. Haka za ta yi ta ɗauko mana lambobin ɗaya bayan ɗaya tana sakawa a wannan variable ɗin. Zai dinga caccanzawa ne bayan kowane looping. Mun gane? Bayan kowane repetition zai dinga canzawa ne daga na farko, na biyu, na uku, haka zai ta caccanza variable ɗin. So da shi zan yi amfani.
Ina da tambaya. Amma ya za a san cewa 6 ne ya kamata ya yi multiplying?
Yawwa, ansa za mu yi. Za mu tambayi user ne mai amfani da program ɗin ba, mu ce ya shigar da number da yake so ya generating multiplication table ɗin. In ya shigar, sai mu ajiye shi a wani variable mai suna answer. Dan sai mu sa kira variable ɗin, madadin mu sa 6 a nan, za mu sa answer. Sai ya zama wannan na canzawa wannan constant ɗin wanda mutum ya shigar, sai ya dinga fitar da answer.
Ok, shi 6 ɗin baya canzawa, constant ne.
A'a, ba wai 6 ɗin ba, abin da shi ya shigar.
Eh, dama input da aka saka shi zai zama constant.
Eh, ba mu canza shi ba.
Amma shi
Za mu iya canza shi, amma dai ba za mu canza ba saboda ai multiplication table ɗin shi ake generating.
Eh.
Tambaya? Kamar ina ga shi kenan, in muka je practical sai mu ga yadda za mu yi implementing ɗin shi.
لا وين طاير يا الولد، شلي في قلبك تحمله.
Sani yanzu zan je in buɗe wannan folder ɗin da muke aiki a kai, which is 15 beginner project ɗin nan. So kuma kar ku manta na yi bayani akan GitHub, cewan mun sa GitHub yana tracking duk wani motsi da muka yi a folder ɗinmu, wanda muna son at the end of the day ya zamo ya yi tracking duk wani aiki da muka yi da record, ko da mun yi kuskure za mu iya dawowa baya. Amfanin GitHub kenan. So yanzu zan iya duba, zan iya cewa git log ya faɗa min a ina ma nake da kuma last aiki na a ina na tsaya. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan, wannan shine last aiki na. Ya ce na yi shi a Wednesday August, jiya kenan. So bara mu ɗaura da yau. So a jiya mun gama da wannan guessing game, number guessing. So yau za mu ƙirƙiri sabon file inda za mu yi creating multiplication table. Multiplication table dot py, ko a ce multiplication table generator. Tunda mun ce za mu creating abin da zai dinga generating multiplication table ne ko? Yawwa, so za ku ga a nan daga creating ya yi green. So wannan green ɗin yana faɗa min wai GitHub ɗin, Git ɗina kai, tana faɗa min wannan fa na fa kawo sabon abu cikin file ɗina. Za ku ga a jiki yana rubuta on track. Idan kuka lura da kyau, za ku ga ana an sa on track, wato ba a fara tracking ɗin shi ba. Yanzu duk canjin da na yi a cikin file ɗin nan, GitHub ba ta iya tantance na da da na yanzu ba. Da dai waɗannan ne za ta iya tantancewa, tunda su na riga tana tracking ɗinsu. To wannan sabon da ya green shi is on track. Don haka yanzu ne zan fara, idan na gama sai in sa ta fara tracking ɗin shi. Ban yi committing ɗin shi ba. Eh, ban yi git add ɗin a kan shi ba, na sa shi a staging da kuma
Yanda ka yi jiya ba ka yi shi kenan, shi yasa bai nuna wannan.
Eh, yanzu idan za mu sa shi ta fara tracking ɗin shi, shine zan ce zan rubuta mata command ɗin cewa git add. So in na sa git add ɗin nan, za ta fara tracking ɗin shi. So ba haka nake so ba, ina son sai na gama rubuta code ɗin kuma ya zama perfect, ya yi yanda muke so, nan sai a fara tracking. So abu na farko dai shine yanzu za mu tambayi user, za mu ce answer, za mu creating variable mai suna answer. Abin da za mu yi shine abin da user ya shigar za mu maida shi integer, sai mu kira integer function, dan sai mu anso abin da user ya shigar. Shine za mu kira input function ɗinmu, sai mu ce put a number to generate, put a number to generate a multiplication table. So bayan mun ansa number da user ya shigar, sai mu yi converting ɗinta ta koma integer. Bara mu sa shi a cikin int function ɗin. So yanzu yana cikin int. Bayan mun yi converting ta koma integer, next thing da za mu yi shine yanzu za mu yi printing ɗin jerin lambobin. Sai mun fitar da jerin lambobin, bi ma'ana sai in ce to.
Wannan variable ɗin number range 1 to 12, mun ajiye nambobi ne daga 1 zuwa 12, wanda da su ne za mu yi amfani wajen looping. Na ma'ana, idan muka fara looping, in user ya shigar da 5, a muka aje 5 ɗin a cikin answer. So wannan number range 1 to 12 ɗin za mu yi amfani da shi wurin generating multiplication table ɗin. Sai mu ɗauki 1 mu ce times number da user ya shigar, answer kenan, 2 times, 3 times, sai mu dinga saka answer a haka. Yanzu kuma za mu yi looping ne, tunda mun ajiye list ɗin lambobi daga 1 zuwa 12. So za mu dinga looping ɗinsu, muna ɗauko ɗaya bayan ɗaya muna saka shi a wannan variable ɗin mai suna number. Idan muka fara looping ɗin, inda muka sa for number in number range 1 to 12, za a ɗauko 1 sai a saka a cikin number, tunda yana cikin list ɗin number range 1 to 12. Ɗauko 2 a saka a cikin number. Mu kuma yanzu sai mu dinga printing ɗin multiplication ɗin da kuma answer. So abin da user ya shigar ita ce asalin number. Misali, idan ya shigar da 5, misali kamar in ya shigar da 6, sai mu ce 6, sai mu nuna a screen ɗin 6 times abin da muka ajiye a number, which is 1 kenan, sai mu saka, sai mu ba da answer. In muka ƙara juya, zai zama 6 times 2. Haka zai ta yi 3, yana ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya yana saka a cikin number nan, mu kuma muna multiplication ɗin muna saka answer. So na yi amfani da f string saboda zai bani dama na shigar da wasu abubuwa dynamically a cikin string ɗina wanda za su iya canzawa a cikin string. In aka yi printing ɗinsu kuma a yi printing ɗinsu a lokacin da suke yanda suka canza. So lokacin da number yake 1, za mu ga an sa 1. Lokacin da number yake 2, za mu ga wurin ya zama 2. Haka haka, in ya canza za mu ga shi ma printing ɗin ya nuna da canjin da ya faru. Then sai kuma na sa kamar irin times, irin kamar x. Then sai kuma na saka answer da user ya shigar, bi ma'ana ƙila ya shigar da 5 ne ko 2 ne, sai mu ce to 1 times 5, then a gefe kuma sai ya zama mun sa equal iri kaza. Saboda dama user zai shigar da number, za a aje number da ya shigar a cikin answer. So mu kuma sai mu nuna multiplication ɗinsu, daga nan sai mu saka real answer. So real answer zai zama number times abin da aka shigar. Misali, mu ce 1 times, ƙila in ya shigar da 5 ne, mu ce 1 times 5. Gashi za ku gani number 1 times 5, number 1 times 2, 1 times, sorry kai, 1 times 5, 2 times 5, 3 times 5, haka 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 sai ya kai ƙarshe, tunda ya shigar da abin nan ɗin a cikin answer. So yanzu bara na yi running program ɗin. Ina ga bara ma mu canza sunan variable ɗin nan ya zama user input madadin a ce answer. So abin da user ya shigar times number da take currently, maybe idan ana zo kan 1 ne, sai mu ce abin da ya shigar da 1, abin da ya shigar da 2, abin da ya shigar, haka har mu generating gaba ɗaya multiplication table. So yanzu bayan mun yi running code ɗinmu, za ku ga ya fara tambaya na, gashi nan, "Put a number to generate a multiplication table." So idan na saka 6, za mu ga multiplication table na 6. So yanzu na shigar da 7, za ku ga multiplication table na 7 ne. Tun daga 1 times 7, 2 times 7, kun gani? 1 times 7, 2 times 7, haka haka har ƙarshe. To shine abin da ke faruwa a wurin wannan print ɗin na cikin for loop ɗin, zai ta maimaitawa ne. So wannan shine number da ake ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya. Ana ni kuma ina multiplication ɗinta da abin da user ya shigar. Su ne jerin lambobin nan 1 12.